Da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Daga nan babban birnin tarayyar Abuja, kuma daga shirin Siyasar Najeriya a Yau, daga wannan gidan talabijin na PNB da ke yaɗa muka shirye-shiryen su daga nan babban birnin tarayyar Abuja. To a yau za mu taɓa wani muhimmin al'amari ne, irin kace na ce da ƙiƙiƙaƙa da turka-turka na harkokin siyasa da ke faruwa tsakanin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. Mun sani cewa tun kafin zaɓen shekara ta 2023, a lokacin da shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya nemi yake ƙoƙarin neman magoyan bayan al'ummar ƙasar nan domin a zaɓe shi ya kasance kan karagar mulki a shekara ta 2023. Mun san irin rawar da El-Rufa'i ya taka wajen tabbatar da cewa ba za su taɓa yadda a canza musu ɗan takara ba. Kowa ya san abin da ya faru kafin a amince a tsaida Ahmed Bola Tinubu akan wannan karaga na neman mulkin ƙasar nan. Kuma su El-Rufa'i suna kan gaba, su ne ma a gaba-gaba wajen tabbatar da faɗakar da al'ummar ƙasar nan. Sun ce tunda ana tsarin karɓa-karɓa ne, ya kamata a bar mu kudancin ƙasar nan ne ya ja karagar mulkin ƙasar nan. Akan wannan aka tsaya, kuma akan wannan har aka gudanar da yaƙin neman zaɓe, har jam'iyyar APC ta samu nasarar kuma ƙarƙashin shugabancin shugaba Ahmad Bola Tinubu da yake kan karagar mulkin a yanzu. Bayan an kammala zaɓen ne aka tura ɗaya daga cikin sunayen da aka naɗa minista, shine Malam Nasiru El Rufa'i daga jihar Kaduna. Kuma aka sami masu rubuta ƙorafi wanda suka nuna cewa ba su yadda ba, suka bayyana dalilansu, ko da yake ba a bayyana mana dalilan a zahiran ba, sai dai kawai an bamu muna shaci faɗi. Babu shakka wannan ya sanya ba a nemi aka cire shi ko kuma aka dakatar ko aka cire sunansa a cikin jerayen waɗanda aka miƙa musu a muƙamin ministoci. Kwatsam bayan 'yan watanni ko aƙalla shekara guda kuma sai aka fara samun takon saƙa a tsakanin El-Rufa'i da gwamnatin APC. Wasu suna faɗin albarkacin bakinsa, Malam Nasiru El-Rufa'i yana ɓaɓatu ne saboda bai sami muƙamin minista ba, wato ba a amince amma tantance shi ya shiga jerin sunayen waɗanda za a tantance a majalisar ƙasa na neman wannan mukami ba. Hakan ya jawo kace na ce domin kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna ganin kamar gwamnatin Ahmed Bola Tinubu ta yi adalci ba. To saboda abin da ya faru a lokacin da ya je jihar Kaduna yaƙi neman zaɓe, Malam El-Rufai cikin jawabinsa ya nuna cewa zai ma tafi ko ya zai fita daga harkan siyasa ko kuma harkokin ƙasar nan domin ya tafi ƙasar waje ya huta. Nan take shugaba Ahmed Bola Tinubu ya nemi lallai bai yarda da wannan mataki da El-Rufai ya ɗauka ba, dolenta ya tsaya da shi aka yaƙin neman zaɓen nan, da shi ake yi, kuma da shi ne za a kafa gwamnati idan an samu nasara. To bayan abin da ya biyo baya har ya zuwa lokacin da muke gabatar da wannan shiri, shine wata wasiƙa da muka gani kwatsam wanda shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya rubuta a ranar 30 ga watan Janairun shekara ta 2026. Kuma aka ya aika ma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, wanda kuma aka karɓi wannan takarda a ranar 11 ga watan 2 na shekara ta 2026, inda shi Malam Nasiru El-Rufai yake zargin cewa akwai wani sinadari na guba da aka yi odansa wanda nauyinsa ya kai kilo 10 daga ƙasar Poland. Wannan sinadari na guba da yake zargin an siyo shi, ya yi tambayoyi ga ofishin nan na mai taimaka ma shugaban ƙasa akan harkokin tsaro, wato da su bashi dalilin da ya sanya a cikin wannan wasiƙa yana neman mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa, Malam Nuhu Ribadu, yana neman bayanai akan wani guba mai nauyin kilo 10 da ake zargin an shigo da shi ne da ƙasar Poland. Ko Malam Nasiru El-Rufai yana neman sanin ta haƙiƙanin gaskiyar labarin na shigowa da wannan guba, kuma akan wani dalili. Shin an bi ƙa'idojin da suka kamata wajen shigowa da wannan guba da yake zargi? Wane ne aka baiwa kwangilan shigowa da wannan guba? Kuma yaya yawan guban da aka shigo da shi? Wani mataki na tsaro aka ɗauka domin kiyayewa don kar a je a samu wani haɗari dangane da sarrafa ko ajiye ko adana wannan guba? Shin hukumar nan ta tantance kayayyakin abinci da magunguna ta ƙasa, wato NAFDAC, ta san da wannan batu na shigowa da wannan sinadari ko kuma in ce guba? Kuma a kan wani matsayi ne aka amince a shigo da shi ɗin? Domin mene, da wani dalili aka shigo da wannan guba? To wannan dai zargi ne wanda Malam Nasiru El-Rufai ya yi ma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin da suka shafi tsaro. Illa da me ba mu ji wani ta haƙiƙanin gaskiya ko kuma tabbaci na cewa wannan ofis na Malam Nuhu Ribadu, wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa, ya amsa waɗannan tambayoyi da waɗannan buƙatu na tsohon gwamnan jihar Kaduna ba. In dai har ma ya ɗin, mu ba mu samu kwafi wannan amsa da akan wannan batu ba, illa kawai yau ɗin nan ma muke jin cewa an gurfanar da shi Malam Nasiru El-Rufai akan zargin da ake masa na cewa ya shiga ko ta yanar gizo yana sauraron abubuwan da shi Malam Nuhu Ribadu yake yi, wato tattaunawan da yake yi a asirce a kan ayyukansa na tsaro ko kuma ayyukansa na ƙashin kansa ko kuma wani abu wanda shafi harkokin gwamnati, wato shi Malam Nasiru yana naɗa. Don haka suka kai shi ƙara, suna neman su tabbatar da cewa suna neman dalilansa shi kuma na aikata wannan ƙaƙa ƙara ƙaƙa ya za ta wanye. Wannan batu ne na kotu, saboda haka ba za mu yi katsalandan akan batun kotu ba, sai abin da kotu ta yanke hukunci nan gaba kwaji bayan an yanke hukunci. Amma dai wancan takarda da shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya rubuta, muna neman mu ji ra'ayoyin jama'a domin tabbatar da ganin cewa shi ya suka dubi irin wannan takarda da Malam Nasiru El-Rufa'i ya rubuta yana wancan zargi na batun guba. Shine muka akwai wani Comrade Umar Batako, muna ganin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata su ce sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan batu, kuma ga dukkan alamu a shirye yake ya ba da gudunmuwarsa. Don haka da zarar mun same shi ta wayan tarho, saboda inda muka ƙoƙarin mu same shi ta wayan tarho ta abin da Bature ke cewa Zoom, abin ya ci tura. Don haka sai muka nemi ya ba da gudunmuwarsa kai tsaye ta wayan tarho ɗin dai har ila yau, kuma da zarar mun same shi za ku ji nasa bayani ko kuma ra'ayin akan wannan batu. Kana kuma akwai wani profesa masanin siyasar zamani na ƙasarmu Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda yake malami ne a jami'ar Abuja, wato Profesa Kabir Mato, wanda yake yanzu yana riƙe da wasu mukamai, zan ce ya ɗan tafi hutu tun lokacin da ya sami kira daga gwamnatin jihar Kaduna domin ya riƙe wasu mukamai. Bayan ya kammala, a yanzu haka yana garin Kaduna, kuma mun nemi Za mu ji nashi ra'ayin ta hanyar Zoom a wannan ta kafan yaɗa labarai. Amma dai shi Comrade Umar Bitako, kana sauraron mu? Idan mun sami shi Bitako, kamar yadda muke ƙoƙarin samun shi ta wayan tarho, za mu ji nashi ra'ayin. Kun sani dai shi batun zargi irin wannan yana buƙatar tabbaci na ganin cewa ba a sami miskila ba wajen tabbatar da wannan zargi da shi Malam Nasiru El-Rufai yake yi, domin batu ne mai mahimmancin gaske, musamman ma ganin cewa batu ne da ya shafi al'umma baki ɗaya, waɗanda ya shafi a wannan ofishi na mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Malam Comrade Umar Bitako, kana tare da mu? Eh. Kamar yadda muke ƙoƙarin samun shi, ina jin akwai ɗan matsala wajen network, amma dai za mu yi ta ƙoƙarin neman shi a waya ta yadda da mun zarar mun same shi za mu ji ta bakin shi akan wannan shiri na siyasar Najeriya a yau da muke tattaunawa akan wannan batu. Comrade Umar Bitako, kana tare da mu?
Hello?
Kana tare da mu?
Ina tare da ku insha Allah.
To, ka san cewa a ranar 30 ga watan Janairun nan shekara ta 2026, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya rubuta wata wasiƙa inda yake zargin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kuma wannan takarda an karɓe ta a wannan ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ranar 11 ga watan biyu na shekara ta 2026. Wannan takarda ta ƙunshi wasu tambayoyi da zargi da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna yake yi. Ba mu san madafansa ba, ba mu san hujjojinsa ba da ya ɗauki wannan mataki na rubuta wannan wasiƙa inda yake wasu tambayoyi ga shi wannan ofis na Malam Nuhu Ribadu da ya bada amsansu na dalilan da yasa aka shigo da wannan guba da yake zargi mai nauyin kilomita a kilo 10 wajen shigowa da shi cikin ƙasar nan. Kuma Malam Nasiru Rufai ya nemi sanin ta haƙiƙanin gaskiyan labarin shigowa da wannan guba da wanda aka bashi kwangilan shigowan, da cewa ko kuma an ma bi ka'idojin wajen shigowa da irin waɗannan abubuwa cikin ƙasar mu Najeriya, kuma hukumar nan mai tantancewa da kula da kayayyakin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, shin ta amince da wannan matsayi da aka shigo da su, da dai sauran tambayoyi da dama wanda yake shi Malam Nasiru El-Rufai ma wannan ofis cikin takardansa. Ban sani ba, a matsayinka na mai lura da al'amuran yau da kullum, musamman ma harkokin siyasa, wannan magana ko zargi tana da ƙarfi, tana da nauyi. Kana ganin ya kake ganin wannan irin takarda da shi Malam Nasiru El-Rufai ya rubuta ma wannan ofis na Malam Nuhu Ribadu?
To, da farko dai a duniyar Najeriya da duniyar siyasar Najeriya da duniyar masanan Najeriya sun san wane ne Malam Nasir El-Rufai. Kamar yadda ka faɗa, tsohon gwamna ne, tsohon minista ne, kuma ya masani ne, kuma ya riƙe madafan gwamnati a nan ƙasa Najeriya daban-daban. Masani ne ƙwarai-ƙwarai, cikakken ɗan boko ne, duk inda ɗan boko ya kai ya dawo, Malam Nasir cikakken ɗan boko ne. To, a matsayin wannan, bisa wannan alkalman na matsayin waye Malam Nasir El-Rufai, ba zai fito haka kaɗai ƙarara ya yi wannan zargi ko ya rubuta wannan takardar zargin da ya kai har ya ɗauki alkalma ya yi rubutu ya tura ofishin wannan National Security Advisor da ya nemi bayanin me yasa suka wannan gwamnati ko kuma wannan ofishi ta yi wannan, ta kawo wannan guban cikin Najeriya, guban da ake kira ta thallium sulfate. Shi wannan thallium sulfate guba ce Ni na yi googling ɗinta da na ga wannan takarda da ya rubuta, na yi googling na ga wannan guba ce wanda da zaran ka ɗan sake shi kaɗan, duk halittan da yake nan, ba bani adam kaɗai ba, in ya sheki wannan guba, to lalle fa guba ce wanda ba ta da jinya. Guba ce wanda za ta shanye, za ta tsotse jinin jikin mutum, ta lalata garkuwan jikin mutum, ta kuma kai shi ga halaka. To kaga matsayin ita guban kaɗai, dalilin wannan matsayin ita guba kaɗai, ƙasashen duniya, manyan ƙasashen duniya sun sa embargo, sun hana amfani ko sarrafa irin wannan guba. To in ko haka ne, to kaga a matsayinsa na masani, a matsayinsa na shugaba wanda ya kai a kira shi elder statesman, yana magana ne ba kaɗai karan kansa ba, hatta yana ya yi yunƙuri ne don ya kare rayukan mutane, rayukan 'yan Najeriya da rayukan mutane wanda gwamnati za ta iya yunƙuri don ta halaka su saboda samun bukatun kansu. Menene samun bukatun kansu? Kai ka sani, ni na sani, duk wani shugaba in ba dai adali, mai tausayi, mai imani, mai kirki ba, akwai wanda zai hangi wannan kujerarsa, musamman kujera ta shugaban kasa, to lalle fa suna yunƙuri, suna dafifi, suna yadda za su karya wannan ɗan siyasa wanda yake yunƙurin a harin wannan kujerarsu. To kaga sai su fito a matsayinsu na gwamnati, abin da ake buƙata, sai su fito su karyata shi, ko kuma su fito su faɗa mana mu ɗan Najeriya dalili ko dalilan da ya sa aka kawo wannan guba, ko kuma su fito su kalubalance shi da cewa ya aka yi ya sani, shi kuma ya fito da evidences ɗinsa, ga lokaci kaza da ranan kaza da hanyar kaza da kwantena kaza ko jirgi kaza ita ce ta kawo wannan abin da muke jira kenan. Wannan gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi ma 'yan Najeriya bayani. Yanzu ka ai jifa ta wuce kan Malam Nasir El-Rufai. Mu dai 'yan Najeriya muna masa hamdala, muna gode masa da wannan bayanin da ya fito mana da shi, ya fito mana da shi. Kaga ko in ta tabbata gaskiya, ba rayukan al'ummar Najeriya ne take nan a stake, take nan in danger. Saboda haka tashi na farko, su fito su ma 'yan Najeriya ingantaccen bayani, shi kuma ya fito ya ce mana ran kaza, kwantena kaza ko jirgi kaza ko ɗan kontragi kaza shi ya kawo wannan kaza. Ka fahimce mu? Kana fahimta ta?
Eh, ina fahimtar ka.
Wannan matsayinsa, a matsayinsa na ɗan Najeriya wanda ya kai elder statesman, ya yi daidai, matakinsa ya yi daidai. Muna jiran gwamnati ta fito ko ta karyata shi da hujjoji da suka sa suka kawo, da kuma menene za su yi amfani da shi, ta wanda hanya za su yi amfani da shi. Shin Boko Haram za su je su zubawa a kakkashe su, ko kuma a'a yan Lakurawa, ko kuma a'a yan kidnappers, ko kuma a'a bandit da ta addabi wannan kasa Najeriya za su yi amfani da ita don su halaka su kashe su? Shi ne muke jira gwamnati ta fito ta faɗa mana.
Kwamarar Umar Bitako, ka san cewa kai kanka ka san cewa wannan zargi wani zargi ne mai ƙarfi, ma'ana zargin shigowa da guba a cikin ƙasa irin Najeriya, kamar da ka ce ita ko kuma shi ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro yana da nasa matsayin akan irin wannan batu mai ƙarfin gaske. Amma baka jin cewa irin wannan zargi za a iya danganta shi daga kamar yadda kai bayanin ka cewa a yi amfani da shi wajen maganin 'yan adawan da suka fito suka zama 'yan tsagera, kuma ba ka ganin cewa shi El-Rufai bai wuce gona makaɗi da rawa ba, bai
Na wuce makaɗi da rawa. Ai shi dama a justice system Justice ma'ana a kyautatawa, ko zan ce da Hausa, a justice system, duk abin da ka gani ba daidai ba, ko zai cutar da kai, ko zai cutar da al'umma, ko zai cutar da wani, dole ne in kai mutumin kirki ne, mutum na nagari, ya kamata ka fito ka bayyana wannan abu kaza bai da amfani, ko kuma abu kaza ba daidai ba ne. A justice system, misali yanzu kana ɗan Najeriya, ina ɗan Najeriya, ‘yan Boko Haram ko ‘yan Lakurawa ko bandit suna ta'asa, in na san inda suke, ko ka san inda suke, ko wani ne ya san inda suke, ka'ida ita ce ka fito ka faɗa ma jami'in tsaro waɗannan mutane wanda suke aikin asha a ƙasa, suke kashe mutane, suke tada da saye, ga inda suke, saboda hukuma ta je ta ɗauki mataki a kansu. In ko sun kawo, kaga a wannan babi, a wannan matsayi, El Rufai ya yi aikin justice system, ya yi daidai.
Amma
constitutionally, constitution ta ƙasar Najeriya da ƙasa da ƙasa, ya ka bashi ma a bashi alkaman yabo.
Kwamarar Umar Bitako, wani zai ce a'a, irin wannan takarda da ya rubuta, me yasa ba za a rubuta cikin sirri ba, tunda bayanai ne yake buƙatan daga ita wannan, daga shi wannan ofis ya masa bayani na dalilin shigowa da shi. Kila ta yiwu an shigo da wannan guba saboda ɗaukan matakai akan masu tada da na tsaye, musamman ma 'yan ta'adda da ke suka addabi al'ummar ƙasar nan a sassa daban-daban. Ba ganin cewa ko shi wannan guba amma a tsakanin yarjejeniya na ƙasa da ƙasa, ba za a iya zuwa a ce an yi amfani da guba akan wani bil'adama ba sai an cika wasu ƙa'idoji? Ba ganin cewa dai shi Malam El-Rufai bai kamata a ce ya biyo ta wannan hanya ba, da ya biyo ta hanyar da zai jawo hankalin gwamnati akan wannan abu domin al'ummar ƙasa na sani? Bayyana shi a jama'a, ba ganin cewa yana da haɗarin gaske a bayyana irin wannan takarda a bayyana jama'a?
Ko tambaya da ya kamata kowa ya yi ita ce, lokacin da abin tambaya a nan shine, lokacin da Malam Nasir El Rufai ya wannan rubutu, Bitako na nan, ko kai ɗan jarida kana nan? Kaga duka mu ba ma nan.
Ba ma
ko kuma 'yan Najeriya suna nan? Kaga duka 'yan Najeriya ba sa nan. Ka gane?
Eh.
Shi ne ya rubuta takarda, kuma shi ya tura. Ta ina ne takardan ya fito? Shi ne alaman tambaya. Shi ne Malam Nasir Rufai shi ne ya fitar da takarda. Ai shek, ai jiya ne ko yau ya yi hira da gidan jarida, ya ce ana tapping layukansu, gwamnati tana ji me suke shirya, me za su yi, me suke yi. Ko ba gaskiya ba? Su shi kuma ya ɗauki yunkuri a ta gefensa, ya ce ya yi tapping. Kaga ya fito ya faɗa ai. To wancan ɗin shi bai fito ya faɗa ba. Ya fito ya faɗa, ta ina ne takardan ya fito ya shiga public, ya fita jama'a, bainin jama'a, har kai kaji, ni kuma na ji, har ya shiga ya hau yanan gizo irin su Facebook, su Instagram, su Twitter.
Wai
Kila a nan inda aka yi takardan, kila a nan ne aka ɗauko takardan aka ɗora a shafin yada zumunta. Ka sani, na sani, ba mu sani ba, amma gashi ai mun haɗu, mun yi tinka, takardar nan ta shigo hannunmu, mun karanta, mun kuma ganta. Yan Najeriya sun karanta, sun ganta, sannan kuma duk duniya ta karanta, ta kuma ganta. So wannan ba ita ce magana ba. Magana ita ce shikenan, wata aya ta Qur'ani take ce salamun qaula min rabbir rahim. Salamun qaula, gwamnati ta fito ta ce mana eh, lalle takardar da take yanzu ai ba Malam Nasiru Rufai za a yi wa bayani ba, in Najeriya za a yi wa bayani. Magana kiɗa ta wuce, jifa ta wuce kan Malam Nasir Rufai, jifa ta koma kan 'yan Najeriya. Haƙoƙin mu ne, haƙoƙin ɗan Najeriya ne su san shin gwamnati ta fito ta ce shin sun shigo da ita ko kuma a'a, ba su shigo da ita ba. In kuma sun shigo da ita, sai su faɗa mana ga dalilin da yasa suka shigo da ita. Wannan ita ce bayani.
Ka san shi guba irin wannan da kai maganansa na yana da ƙarfi yawa, yana da ƙarfi sosai. Saboda haka zargi irin wannan zai sa tunani da alamomin tambaya, musamman ma daga 'yan adawa a ƙasar nan ta wani ɓangaren. Ta wani ɓangaren kuma
Malam, ba 'yan adawa kaɗai ba, duk wani ɗan Najeriya. Wannan ai magana ta wuce 'yan adawa.
A to ai kamar yadda kai bayani ɗazu.
Cewa kake yi kila a yi amfani da shi don musguna ma wasu 'yan adawa.
Ƙwarai.
To, an ko haka ne, kaga dole a sai ma wani ya ma tambaya ya ce, a to su tsoron me suke ji su 'yan adawa in sun tabbatar suna gudanar da harkokinsu yadda ya kamata a bisa ka'ida, a bisa kundin tsarin mulki, tsarin kundin mulkin ƙasar nan? Menene nasu na tsoron wani guba idan har sun san cewa ba su da wani guntun kashi a gindinsu? Menene nasu na tsoro? Menene nasu na korafi? Menene nasu na tararrabi a daidai wannan lokaci? Me zaka ce?
Ba menene sai kuma nan kuma kaga ka tambaya ka ta haifar da tambaya. Menene matsayin gwamnati na ta kawo guba, ta shigo da guba wanda kasa da kasa duniya ta hana a yi amfani da ita, yayin da akwai jami'an tsaro? Duk in ni na yi laifi ko kai ka yi laifi ko Malam Nasir El-Rufai wanda ya rubutu nan ya yi laifi, akwai 'yan sandan Najeriya, akwai 'yan sandan ciki masu sunan DSS, akwai NIA, akwai sojoji, akwai kaza. Me yasa in ɗan Najeriya ya yi laifi ba za a kama shi ko kuma a hukunta shi bisa dokar kasa ba, sai an kawo wata guba na sirri wanda in ka sake shi a iska duk wanda ya sheƙa sai zai mutu? Misali yanzu, wannan guba da aka kawo, yaya yayin da misali in ta fashe a wannan airport yayin saukewa ma'aikata sun mutu kuma, sai yaya?
Eh, ai ma ka sa Kwamar Bitako, kar mu manta cewa wannan fa zargi ne, babu tabbas cewa an shigo da wani abu sinadari haka mai
Magana yanzu, ka daina cewa zargi. Magana yanzu ta wuce zargi. Akwai a law, ni ba lauya bane, amma a law ana cewa the burden of proof lies on who alleges. Ma'ana ne duk wani wanda yake zargi, hakkin tabbatar da zargin, ba da shaidan zargin, ya nuna gaskiya tana ɗore ne a kansa. Sai su kira shi ya ba da evidences, ina ya gani, wa ya kawo. Ai mun na faɗi wannan, ko ba gaskiya magana ba? Su fito mana su kira shi, kamar yanzu yadda na gani kotu tana gayyatarsa akan ya zo ya bayani wa ya ba shi izini da ya kasa da abin da ya yi tapping layi na National Security Advisor. Kotu sai gwamnati ta sa kotu ta kira shi ta ce, wa ya faɗa maka, a ina ka gani, wanda contractor ne ya shigo da shi, wanda jirgi ne ya shigo da wannan kaya, yaushe ne, ranar yaushe aka shigo da wannan kasa? Ai ya faɗa da kaskan da aka kawo.
Haka ne. To ma Kwamarar Umar Bitako, bari mu barka ka shakata ka sha ruwa. Kila bayan mun dawo daga rabin hutun lokaci zan sake lalubanka.
Masha Allah.
Yawa. Muna godiya. To jama'a masu kallon mu a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, bari mu dan shakata mu je mu dawo mu ci gaba da tattaunawa akan wannan al'amari da ya shafi wannan zargi da shi tsohon gwamna yake ma gwamnati ko kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasa akan mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kamar yadda shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi a cikin takardansa da yake tambayoyi akan wannan guba da yake zargin an shigo da shi. Kowane irin hujja ne, kamar yadda shi a Kwamarar Bitako ya yi bayani, to ya rage dabara dai ta rage mai rigajijiya. Shi yana da hujjojinsa, kuma ta yi su kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, su ma suna da hujjojinsu na kare kansu daga wancan zargi. Don haka za mu jira dai mu ga abin da zai biyo baya. Amma yanzu daga nan gidan talabijin na PMB da muke gabatar muku da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, kuma akan wannan takarda na zargin an shigo da guba har mai nauyin kilo 10 da ƙasar Poland da ake zargi ko kuma Malam Nasiru El-Rufai yake zargin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro an shigo da shi ta wannan ofis ɗin kamar yadda yake zargi. Don haka bari mu je mu shakata mu dawo za mu ci gaba.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa.
Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau. A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau, daga nan yankin babban birnin tarayyar Abuja muke gabatar da wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau, kuma muna tattaunawa ne akan takardar nan da tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja, Malam Nasiru El-Rufai, ya yi ya rubuta ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, inda yake tuhuma tare da tambayoyi daban-daban kan wannan zargi da ake yi ma ofishin da shigowa da wani nau'i na guba, wato wasu abubuwa wanda ake ganin cewa suna iya hallaka mutum, wato abin da ake ce ma thallium sulfate a turance. To gashi mun sake samun shi Comrade Umar Bitako wanda yana jiran ya ji. Malam Comrade Bitako, kana tare da mu?
Ina tare da ku insha Allah.
To, kaman yadda muka ka fara mana bayani a irin wannan al'amari da ya shafi rayuwar al'umma, musamman da yake an ce wani abu ne da ke ƙunshe da gumbar bala'i aka shigo da shi zuwa cikin gida Najeriya, kuma duk da yake zargi ne, amma zargi ne wanda yake ganin har ma da tambayoyi, wato mace da goyo, bayan zargin kuma sai ana tambayoyi akan zargin da ake yi. Malam, ko kuma ce Comrade Umar Bitako, baka jin kila shi Malam Nasiru ya tsorata ne dangane da irin furuci da kalaman da yake yi ma gwamnati mai ci yanzu, shi yasa yake duk wani abu sai ya tsorata, ya firgita, ya rasa sukuni, saboda ganin cewa kila duk an yi wannan abun ne saboda shi, duk da yake cewa babu tabbas cewa saboda irinsu ne aka shigo da irin wannan al'amari ko kuma wannan nakiya mai kunshe da gumbar bala'i kamar da ake bayyana.
To, a tsoron me zai yi, Malam Alhaji Abdullahi?
Wai saboda ganin kaman yana yi ma gwamnatin nan kaman za a iya cewa bita da kulli.
Bita da kulli kamar me? In bita da kulli ne, fi sabilillahi. Ai na faɗa maka. Ka'idan haƙƙin gwamnatin Najeriya ne ta kira shi ta ma ɗan Najeriya bayani.
Ba shi kaɗayansa ba, ta masa bayani, ko kuma haƙƙin gwamnatin Najeriya ne ta kira shi ta masa tambayoyi. In ta masa tambayoyi, in ma kotu za su kai shi, in kuma kiransa za su yi, a masa tambayoyi ya ba da dalilansa. Tambayoyin nan kuma ya kasance ba a ɓoye ba, tunda abu ne yanzu ya bayyana, kuma abu ne wanda ya bayyana kuma zai shafi lafiyan al'ummar 'yan Najeriya da wa'annan shugabanni suke jagoranta. Kar ta manta, haƙƙin gwamnati ita ne ta kare lafiyan al'ummanta, sannan kuma ta kare dukiyoyinta. Wannan shine number one constitutional duty na gwamnati. Sannan kuma kar ka manta, wannan gwamnati zaɓaɓɓiya ce. Al'ummar Najeriya ne ta zaɓi wannan. Mu da ni da kai da sauran 'yan Najeriya muka haɗu muka ce mun zaɓi wannan gwamnati ta APC ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma duk wani abin da za su yi, harajinmu ne da kuɗaɗenmu da muke biyan haraji za a yi suke yi. Sannan in guban nan ma an kawo ta, da haraji na da nake biya, da harajin kan da kake biya, da sauran harajin 'yan Najeriya suke biya su kawo. Shin 'yan Najeriya guba suke buƙata? Tambaya ce. Guba suke buƙata ko abinci ko hanyoyi ko kuma a gera makarantu da asibitocin Najeriya don a taimaka ma a rayar da kasa Najeriya, a taimaka ma 'yan Najeriya da ta zaɓi wannan gwamnati?
Eh, to ai babu tabbas cewa an shigo da wannan guban. Ana zargi ne. Kaga
shi ne a neme a gurfanar da shi a kotu, ya fita ya yi bayani. Kuma kotun nan yanzu da zai yi, za a gurfanar da shi ya bayani, a bar 'yan jaridu ire-iren ku su je su ɗauka mana labari, su tura mana mu ma 'yan Najeriya mu san menene tabbacin maganarsa. Ko sannan menene an samun wannan guban nan da ake cewa yake cewa an kawo.
Ina ganin in za
Ba magana ɓoye-ɓoye, ba abin da za a lulluba a cikin wannan tsari.
To gani nake idan za a yi bincike ko za a tabbatar da wannan zargi da yake daga ofishin nan da ya rubuta ma takarda. Ina ganin ba sai an je kotu ba, su kansu a ofishin za su iya warware wannan matsala, kamar yadda ka ce su fito su yi bayani su karyata zargin, ko kuma in sun tabbatar da shi kuma su bayyana ga dalilin su na shigowa da shi. Ina ganin shine wannan ake buƙata, ai ba sai an je kotu ba ko?
To, ko an je kotu ko ba a je kotu ba, ai ya rubuta masa ne. Duty na wannan office ne, haƙƙi ta rataya a wuyan wannan ma'aikata ko kuma ofishin National Security Advisor, kamar yadda ya rubuto masa, shi ma ya rubuta, ya yi reply ɗinsa. In ka rubuta ma mutum takarda, ai kana jiran ansa. Shin ya ba da ansa? Ko yana shi ko suna aiki akan ansan da za su bashi kuma su ba mu mu 'yan Najeriya da ni da kai yanzu muke tattauna a kai.
To, da abinda da za a ce ka ƙara ba da shawara ga ofishin Malam Nuhu Ribadu domin su yi ɗauki matakan da suka kamata akan wannan takarda ta Malam Nasiru El-Rufa'i. Me za ka ce?
A shawara ta farko shine ya zama haƙƙi ya rataya akan Malam Nasir, Malam Nuhu Ribadu, ya fito ya rubuta masa a rubuce, ya ba shi ansan takardansa, shi petitioner ɗin kenan, Malam Nasir El Rufai. Sannan kuma ya fito, haƙƙi na biyu ta rataya a kansa, ya fito ya yi ma 'yan Najeriya bayani, ko ya ƙaryata ko ya amince. Sannan kuma in ya amince, sai ya fito ya faɗa mana dalilan da ya kawo wannan guba ba tare da National Assembly, sanin National Assembly ba. Saboda irin wannan guba a wannan magnitude ɗinta, wannan aiki ko wannan project ko wannan contract a wannan magnitude ɗinta, ya kamata a ce National Security, National sun sani, sannan kuma sun ba da approve, Ministry of Defense sun sani, sun ba da approval. Ko ba gaskiya ba? Tunda abu ne ya shafi abu ne wanda take da illa kuma zai shafi al'ummar Najeriya da ta zaɓi wannan gwamnati ta Renewed Hope Agenda.
To in suka fito suka ce wannan abu da shi wannan sinadari ba guba ba ne, wani sinadari ne na ayyukansu na tsaro a ƙasar haihuwarmu Najeriya. Ba ganin cewa tunda babu tabbas cewa wancan thallium sulfate ɗin ne aka shigo da shi, thallium sulfate aka shigo da shi, wato nakiya mai kunshe da gumbar bala'i. Ba ganin cewa, ni sai ina ganin cewa Bai kamata a ce shi Malam El-Rufai ya tabbatar da wannan zargi ba kafin ya ma rubuta takarda zuwa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara?
Ai ya kamata yanzu za a yi establishing independent body of inquiry wanda yake kunshe da civil society organization, a kawo expert, a je a ɗauki wannan kaya, a je lab a yi testing ɗinsa, a tabbatar thallium sulfate ɗin ne ko kuma a'a gishiri ne ko kuma sukari ne aka kawo don za a raba ma 'yan Najeriya, lura da cewa Ramadan ta shigo.
To.
Ko kuma taki ne za a raba ma 'yan Najeriya a yi noma da shi.
Eh to, dale ba zai ko da dai wani sinadarin ne ba guba ba kamar yadda ake zargi cewa guba ne mai ƙunshi da gumbar bala'i, to ta yiwu kila ba haka din ba ne, kila wani sinadarin ne na yin wasu abubuwan ganin cewa.
Ba shi ne nake cewa in wata sinadari ne ko kuma sukari ne za a raba mana yayin da azumi ya gabato, shi za a fara da shi, ga fito a bamu.
a ina
To kuma ba shi ba ne, ka gani in zargi ta tabbata karya, to sai a doka sai ta hauka Malam Nasiru.
Ai duka nauyin abin da ake zargin an shigo da shi din kilo mai nauyin kilo 10 ne kawai. Kako ba za a ce sukari ba, ba za a ce shinkafa ba.
To ka gani wata kila zargin za a iya zaman gaskiya ne, guba ɗin ce. Ƙila.
Yawwa, babu tabbas.
Babu tabbas.
Eh, to.
Don haka a fito a nuna mana tabbacin ko kuma a karyata ko a amince ko a karyata, kuma a faɗa mana dalili, a faɗa ma 'yan Najeriya dalilai.
To shi na
Shi ne kaɗai zai wanke su, zai wanke wannan gwamnati bisa wannan zargi ko kuma wannan abu na observation ɗin da ya raise.
To, Kwamarar Umar Bitako, muna godiya da wannan gudunmuwa taka a daidai wannan lokaci, kuma muna fata nan gaba idan ka samu dama za mu sake tuntuɓanka domin tattauna akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum kamar yadda ka saba. Muna godiya.
To alhamdulillah, godiya nake.
To, kamar yadda masu amin, kamar yadda masu kallon mu a wannan tasha ta gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayyar Abuja cikin wannan shiri ne na siyasar Najeriya a yau. Kun dai ji batutuwa da shi Comrade Bitako ya kawo, wanda yake ya yi irin abin nan jirwaye mai kama da wanka, abin da ya yi kuma ya maso ya yi ma shi ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro irin abin nan da akan ce hannunka mai sanda, domin jawo hankalin su fito fili su ga faɗa ma al'ummar ƙasar nan shin menene gaskiyan wannan al'amari, domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa, kuma barin wannan zargi da ba tare da an ɗauki matakin bayyana ma jama'a an fayyace musu gaskiyan abin da ya faru ba, sai ya kawo kace na ce, ya kawo ruɗani, ya kawo bambanci a tsakanin al'umma, ya kuma kawo zaman ɗarɗar a cikin sauran al'umma, musamman ma wanda ba su ji ba ba su gani ba, domin kamar yadda ake bayyana ƙarfin irin wannan sinadari ko kuma ce guba mai ƙunshi da gumbar bala'i yana da ƙarfin gaske. Iska kawai ya shaƙa, mutum ya shaƙa ko wani mai rai ko wace halitta ta shaƙa, shikenan sai a ce kabari salamu alaikum, Allah ya kyauta. Kuma ga dukkan alamu, kamar yadda shi Comrade Umar Bitako ya jawo hankalin wannan ofis na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kar su ɗauki wannan al'amari da wasa, su ɗauki matakan da gaugawa na tabbatar da ganin cewar an sami fahimtar juna a tsakaninsu da al'ummar ƙasar nan, don kar a riƙa musu yarfe na cewa suna amfani da matsayinsu domin musguna ma wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan. Rashin bayani cikin gaggawa yana iya haifar da ruɗani, yana iya haifar da tsegumi da kace na ce a tsakanin al'umma, kuma yana iya baiwa ba fayyace jita-jita a yi ta magana a kai. Amma kamar yadda shi kwamar ya bayyana, fitowansu su yi ma mutane bayani dalla-dalla ba jirge zai taimaka gaya wajen tabbatar da sahihancin wannan labari, kuma zai taimaka ma shi kanshi ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa, akan harkokin tsaro, wajen tafiyar da wannan ofis nasa mai mahimmancin gaske, musamman ma a daidai wannan lokaci da rashin tsaro yake neman ya zama wani abu daban. Kowa ya san irin halin da ake ciki a arewa maso gabashin ƙasar nan da tsakiyar ƙasar nan da arewa maso yamma da wasu sassa na ƙasar nan. Kowa ya san halin da ake ciki, musamman ma dai a jihohi 19 na arewacin ƙasar nan. Don haka wannan batu bai kamata ofishin Malam Nuhu Ribadu su yi wasa da shi ba. Ya kamata su gaggauta fitowa Su yi ma al'ummar ƙasar nan bayani ta yadda za a san cewa ga gaskiyar al'amari domin amfanin al'umma na ƙasar nan baki ɗaya. Buƙatar mu dai a sami ci gaba a ƙasar nan, ba wai batun zargi akan guba ba. Buƙatar mu dai tsari na tafarkin demokuraɗiyya ya sami zama gindin zama da kafafunsu biyu, ya zauna daram, kowa ya ce gwanda da aka yi. Da buƙatar al'ummar ƙasar nan, musamman talakawa, sun ci gaba da shan roman demokuraɗiyya, ba wani guba mai ƙunshe da babban bala'i ba. Ba wannan suke buƙata ba. Don haka lallai ya zama wajibi a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan rashin ƙasan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya fito ya bayyana wannan kamar yadda shi Comrade Umar Bitako ya bayyana, ko dai ya karyata zargin, ko kuma in ya tabbatar da shi ya faɗa ma al'ummar ƙasar nan dalilin da yasa aka shigo da shi, in har an shigo da shi din, in har abin da ake zargin cewa guba ne mai kunshe da guban bala'i, to ya kamata a fito a yi ma al'ummar ƙasar nan bayani, saboda suna da haƙƙi su san halin da ake ciki domin ci gaban ƙasar nan baki ɗaya. Fatan mu dai zaman lafiya da fahimtar juna a ƙasar haihuwar mu Najeriya. Najeriya ƙasar mu ta gado. Najeriya ƙasar mu ta haihuwa, wanda babu shakka muna alfahari da ta, kuma muna ƙoƙarin mu ba da gudunmuwar sosai wajen tabbatar da ci gaban ƙasar nan a zahiri ba a baɗini ba. Don haka a madadin waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, musamman ma dai Comrade Umar Bitako da ya ba mu gudunmuwarsa kamar yadda kuka ji ya yi bayani a cikin hirar da muka yi da shi, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau